Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina muku barka da watan Ramadan, ina fatan kuma mun yi azumi lafiya. Sunan chef ɗinku Chef Mansi, wato Mansura Isa. Yau muna da girke-girke kala-kala daban-daban kala uku da muka kawo muku, wanda na tabbata insha Allah in aka yi wa mai gida, in Allah ya da zai ji daɗi da kyauta. Muna da Ghana pepper fish pepper soup, muna da minced spaghetti, then muna da Irish potato with egg. To Irish potato with egg shine dankali da kwai da muka saba sani, amma ba irin wanda muka saba yi ba. Sannan kuma Ghana pepper fish pepper soup, pepper soup ne da ake yi da zaka bayan an gama ta ba za ku ga attarugu ko tattasai a cikin ta ba. Sannan kuma minced meat spaghetti, spaghetti ce wacce ake yi bayan an yi ta za ku ganta tana ɗan yauƙi. To yauƙin nan da take yi wani sinadari ne da ake sawa a ciki. In Allah ya da kuka biyo mu, za mu nuna muku ɗaya bayan ɗaya yadda ake yin abinci na kala uku nan da za mu yi na shan ruwa. Sannan kuma muna da abubuwan da muka tanada da muke son za mu yi amfani da shi a cikin kayan abincin nan. Sannan ku biyo mu ku ga abubuwan da za mu amfani da shi. Alhamdulillahi, abubuwan da muke da su da za mu yi amfani da, na farko muna da kifi da za mu yi Ghana fish pepper soup da ita. Za ku ga kifin, irin kifin da muka yi amfani da, ga irin kifin nan. Sannan kuma muna da Ghana pepper. In kuka je kasuwan Sabon Garin, ko kuka je kasuwan Wuse Market, ko kuka je kasuwan garin ku dai inda a Inyamurai suke da yawa, in kuka je kuka ce kuna son Ghana pepper, za a ba ku Ghana pepper. Ga Ghana pepper nan. Sannan kuma muna da albasan ganyenmu. Sannan muna da koren tattasai, wato green pepper. Na san mutane da yawa sun san wannan koren tattasai. Aka je kasuwan kayan miya aka ce ana son koren tattasai, za a bayar in Allah ya yarda. Sannan kuma abin da muke buƙata na minced spaghetti, muna son niƙaƙƙen nama. Niƙaƙƙen nama, in ka je kasuwa za ka iya cewa a baka niƙaƙƙen nama. In baka samu ba, in ka siyo naman za ka iya dawowa in ka zo gida ka daka ta kamar yadda ake daka naman da ake yin dambu da ita. Bayan ka ɗan tafasa ta sai ka daddaka ta. Amma kuma in ka samu niƙaƙƙen nama a kasuwa, to za ta yi amfani. Sannan akwai wani abu da ake kira cheese. Cheese ɗin nan sai kin ga dama. In kin ga dama sa cheese ki sa. In kina da cheese a gida ki sa. In baki da cheese ba zama miki dole ki sa ki yi amfani da cheese ba. Sannan kuma akwai spaghetti. Duka mu dai mun san me spaghetti, taliya. Sannan kuma daga nan ɗina muna da kwai, muna da ginger, kowa ya san ginger. Sannan muna da carrot, karas. Sannan muna da dankalin Hausa. Sannan kuma muna da dankalin Turawa. To wannan abubuwan suna abubuwan da muke buƙata da za mu yi amfani da su wajen yin abincin na kala uku a minti 2 kawai. Ku biyo ni. To yanzu za mu fara girkinmu, amma abu na farko an ce tsafta ita ce uwar jiki. Zan samu yanzu in je in wanke hannuna, sannan in zo in fara girke-girken nan. To yanzu zan fara da yanka abubuwan da na nuna muku ɗazu, wato dankalin Hausa, dankalin Turawa da jinja. Yanzu kifi na zan ɗauke ta daga nan don in samu in sake, in samu in yi aiki na yadda ya kamata. Yanzu zan fara da ɓare jinja. Sannan zan yanka carrot, cire dattin. Sannan zan ɗauki dankalin Turawa in fere.
To bayan na gama fere ta, in na tashi yanka ta, zan yanka ta slice. Sannan dankalin Hausa da yake ita tana da tauri, to sai mutum ya yi a hankali, ka ki je ki yanke hannunki. Yawwa, sai in fere ta. Bayan kin wanke albasarki, ita ma sai ki yanka ta. To bayan na fasa kwan, yanzu zan jera duk abubuwa na. Ina da kwai, dankalin Turawa, dankalin Hausa, karas ɗinmu, albasa. Zan fara da kunna gas. Zan ɗora tukunya akan wuta. Kifin da na wanke zan zuba ta. In ana sa a dafa kifi, yana da kyau a samu inda kifin za ta samu ta sake sosai. Dunkule da nake da su, na ga na fasa su, za ku iya gani. Zan barbaɗa dunkule na. Za ki sa iyakaci wanda kika san zai isa. Sannan dankali na, dankalin Hausa da na yanka, ita ma zan zuba ta. Zan ɗebo ruwa in zuba. To da yake yana da kyau mutum ya samu abu ruwa-ruwa mai ɗumi-ɗumi, liquid, mutum ya sha bayan buɗe baki domin ya samu ya gyara duk hanjin cikin nan da suka haɗe suka kulle domin azumi. Don haka zan ƙara ruwan nan cikin wannan kwanon guda ɗaya. Ita kifi bata fiye son ruwa sosai ba domin tana da saurin nuna, don haka ba a fiye son a sawa kifi ruwa sosai ba. To bayan na sa dankali na, na sa kifi na, yanzu zan ɗauki albasa zan zuba a ciki. Albasa na zan zuba. Ina da albasan ganye, amma ba zan sa albasan ganyen nan ba yanzu, sai nan da an jima kaɗan. Yanzu zan rufe ya ɗan tafasu kafin ɗauko jinja na. Da yake ya kamata a ce na ɗauko jinjan tuntuni na zuba, yanzu zan ɗauko jinjan in zuba ta sai in rufe. Yanzu haka za mu jira dankalinmu ta ɗan yi laushi, kifin ta ɗan yi laushi, sannan kuma duk kayan haɗin da ya kamata mu zuba za mu zuba. Amma while kifinmu yana nuna, za mu soya dankali da ƙwanmu. Kar ku manta muna da dankali da ƙwai. Yanzu zan ɗora, zan kunna gas, ɗaya gas ɗin, domin in samu in ɗora dankali da ƙwai, tunda muna da space da yawa da za mu iya amfani da.
Bai kamata a ce muna jiran wai ɗaya sai ya nuna sannan ɗaya, domin ɓata lokaci da sauransu bai kamata ba. Yanzu za mu soya dankalinmu, wato dankalin Turawa ba dankalin Hausa ba. Akwai bambanci nan a cikin farfesun kifinmu, dankalin Hausa, albasa, dunkulenmu, kifi, jinja muka zuba a ciki, kuma tana nan tana tafasa. Yanzu na sa frying pan a wuta, zan soya dankali da kwan nan da na gaya muku cewa ba yanda aka saba soya dankali da kwai ba. Yanzu zan zuba mai a cikin tukunya na domin ta bushe na suya. Zan ɗora ta a wuta. Sannan zan ɗauki dunƙule na in ɗan barbaɗa dunƙule na a cikin dankalin, ba da yawa ba, ɗan kaɗan. As you can see, just little tiny, not too much. Yanzu zan ɗauki whisker, zan kaɗa ƙwai. Yanzu a cikin ƙwan zan zuba albasa, wato albasan ganye kaɗan, domin ta ɗan sa ta ta yi kyau, sannan ta yi kyan gani. Zan sake kaɗa ƙwan. To yanzu na ɗora mai na ta ɗan yi zafi. Kafin ta yi zafin zan duba kifi na da dankalin da na ɗora. Ita kifi ba ta son a juya ta sosai. Dankalin ma ga ta nan, ita ma dankalin ya fara laushi. So kifin ba a juya kifi sosai. As you can see, ya tafasa. Bari in rufe ta while zan yi concentrating akan suyan dankali na da kwai. Yanzu ga dankali na, zan zuba ta a cikin kwai. Zan kwashe ta. Ta yanzu zan ɗan bata lokaci domin dankalin ya ɗan soyu, ya yi brown, golden brown, sannan zan juya sai in kwashe. Kafin lokacin kuma bari in koma kan kifi na da nake dafawa. Kun san mun tsaya a inda kawai na je bari in ɗan buɗe in ga ya yanayin kifi. Yanzu zan buɗe in zuba mata other ingredients ɗin da ya kamata in sa mata. Yanzu za ku iya gani dankalin is soft. So yanzu abin da ya rage za mu saka, zan ɗan sa mai ɗan kaɗan, ba da yawa ba, ɗan kaɗan, domin mutum yana shan soup bai kamata ya sha ƙi mai ba. In ka sha mai sai ka ga ka shaƙe ko kuma ka sha maiƙo. Man da zan zuba kamar cokali teaspoon, kun gani? Teaspoon, 1 teaspoon kawai zan sa a ciki, just 1 teaspoon. Sannan Ghana pepper, kamar yadda na gaya muku, Ghana pepper aba ce mai yaji sosai. Da haka duk sanda za a sa Ghana pepper, da Allah a tabbatar ba da yawa ba, ana sa ana gwadawa domin tana da yaji sosai. Wannan ita ce Ghana pepper, ita ma kamar 1 teaspoon zan zuba, amma bari in ɗan ƙara kaɗan a ciki, 1 teaspoon da kaɗan kenan. Abin da ya sa na sa mai, domin Ghana pepper akwai shiga hanci. In ban sa mai ba, ba za mu fara attishawa da sauransu, kuma bai kamata mutum yana girki yana attishawa ba. To yanzu dai mun gama da kifinmu. Ƙamshin Ghana pepper ya taso.
Sannan yanzu zan zuba albasan ganye a cikin pepper soup ɗin nawa. Na zuba albasan ganye, farfesun kifi na yayi, zan kashe wuta yanzu. Na gaya muku kifi ba ta daɗewa a wuta, minti kaɗan ne. Yanzu zan kashe, na kashe pepper soup da na gama kafin in zo in yi dressing. Yanzu zan koma ga dankalin da nake soyawa. You can see, ba zan iya ba sai na haɗa da wani cokalin. Sai na haɗa da wani cokalin sannan zan iya juya ta. Sorry. Don kan zamana muna ci muna jin ɗanyen ƙwai, shi yasa muka juya. Yanzu mun juya ta. Yanzu za mu ɗan bata kamar few seconds, kamar sakan 5. Shikenan ta yi, sai mu kwashe ta mu sa ta a cikin kwanon mu. Yanzu na zuba albasa a cikin mai. Kar ku manta muna da niƙaƙƙen nama. Niƙaƙƙen naman nan zan ɗiba kaɗan in zuba a ciki. Zan ɗan soya niƙaƙƙen nama na sama-sama. Dunƙule na da nake da su, da na already na crushing ɗin dunƙule na, as you can see, zan ɗan zuba a cikin nama domin naman ta ɗan yi zaƙi. Yanzu zan ɗan rufe naman ta ɗan yi minti kamar sakan 5. While nama na yana yi da man gyaɗa da albasa da na ɗauka wannan, zan ɓare taliya. Za a iya dafa ta da kowane irin taliya. Ba ni da choice na kamfani, da kowane irin taliya zan dafa. Haka zan koma in duba naman da na ɗora a wuta. Yawwa, ƙamshi mai daɗi. Yanzu taliya ta ban zuba ruwa ba. Ban zuba ruwa ba. Yanzu taliya ta zan fasa a ciki. Ya kamata in bar taliya ne, amma tukunyan ba mai tsayi ba ne ba, shi yasa zan yanka. Amma a ƙa'ida ya kamata in bar taliyan ne haka a ciki. Don haka zan karya ta gida uku. Zan sake ɗibar taliyan kaɗan. Na abincin na mutum biyu kawai nake son in yi. Na ni da mai gidana kawai. Tunda yaran basa nan sun fita. Don haka zan juya taliyan da naman. Sannan zan ɗauki ruwa. Yanda ruwan ba za ta yi yawa ba, tunda taliyan ba tsane ta zan yi ba, da haka zan zuba ruwa yanda ya kamata. Zan ɗan ƙara mata ruwa kaɗan. Yawwa. Yanzu zan rufe taliyan Ta ɗan tafasu, sannan zan ƙarasa abubuwan da ya kamata in sa kamar su green pepper, sannan zan ƙarasa mata nama kaɗan, sannan kuma daga ƙarshe zan zo in sa mata cheese. Yanzu zan bar ta ta ɗan nuna kamar minti 2 zuwa 3. Mun ɗan bar taliyar mu ta dahu zuwa kamar like 10-15 minutes, taliyar mu ta yi kuma ruwan ya tsotse gabaki ɗaya. Yanzu zan ɗan rage wuta domin ba ruwa a cikin taliyar yanzu. Na gaya muku a ƙa'ida wasu za su yi parboiling ɗin taliyar don ba sa son starch ɗin, amma da yake azumi ake yi, starch ɗin ma babu a jikin, so kana buƙatar abincin da zaka ci ka ƙoshi ka samu ƙarfin da zaka iya tashi da azumi gobe. Yanzu ai kun tuna mozzarella ɗina, yanzu zan zuba mozzarella a ciki. Zan ɗan yanka quantity kaɗan na mozzarella. Wannan ta ishe ni. Zan ɓoye ta zuwa nan gaba, ban san me zan sake dafa muku ba. Sannan mozzarella ita zan yanka ta. In kina da grater, za ki yi amfani da grater ki yi grating ɗin mozzarella ɗin. In ba ki da grater, to sai ki yanka ta da wuƙa. Ki mata yankan ƙanana kamar yankan salad ne ko tumatir ɗin cin salad ake cewa. To, yanzu na gama yanka mozzarella, cheese kenan, cheese. Za ku san mozzarella domin ana yawan sa ta a pizza. Shine yake sa pizza ta yi yauƙi. To, bayan na rage wutan, so na zuba mozzarella na, za ta ɗan narke. So na rage wutan sosai. Na zuba mozzarella na ta ɗan narke yanda abinci za ku ga yanzu ma tun ma ban kai ko ina ba, mozzarella nawa ya, kun gani? Kun gani? Yauƙi. Sannan zan ɗan rufe ta zuwa kamar 30 seconds. While ina rufe ta zuwa 30 seconds, zan yi ƙoƙarin in goge tebur ɗina. Yawwa, kar ku manta akwai fish pepper soup ɗina da na yi, akwai dankali da ƙwai. Sannan taliya, 30 second ɗin da na bawa taliya yayi. So za ku iya gani? Kun gani? Yanzu zan zuba mai green pepper, wato koren tattasai kenan. Yauwa, yanzu na zuba koren tattasai, za ku iya gani mozzarella ɗin ya sa taliyan. Kun gani? Kun gani? Sannan zan zuba mata carrot ɗina. As you can see. To, taliya ta ta yi. Yanzu zan zo in juye ta a kwano. Wato wannan ita ake kira minced spaghetti. Yawwa. To, alhamdulillahi rabbil alamin, ina fatan uwar gida kin zauna kin nutsu, amarya kin zauna kin nutsu, kin bi hanyar da muka bi ɗaya bayan ɗaya domin Kawo abinci kala uku a lokaci ɗaya ba tare da mun ɓata lokaci ba. As you can see, mun yi farfesun kifi da dankalin Hausa wanda muke kira Ghana pepper fish pepper soup. Mun yi dankalin Turawa da kwai, as you can see. Sannan kuma mun yi shredded spaghetti, as you can see, with cheesy a ciki. So taliyan mai gida yana ci yana dan jin kamar pizza yake ci, yana a'a, ya kuma na ji taliya kamar pizza. To sirrin kenan, wato cheesy ake sawa a cikin taliyan. So zan dan gwada abincin da na dafa, kuma yana da kyau mutum ya dafa abinci ya dan ci ya ji yadda abincin yake.